Al'amura guda uku ce ba irinsu. Yace na farko dai babu yanda za a yi dukiya ta ragu dan ana sadaka.
Na'am.
Sadaka ba ta rage dukiya. Sadaka ta zakka ko sadaka ta yau da gobe ba ta rage dukiya. Haka manzon Allah ya rantsuwa akai.
Na'am.
Abu na biyu, babu yanda za a yi wato ainihin ka yafe dangane da wani abin da aka maka ba daidai ba face sai Allah ya ɗaukaka ka.
Na'am.
Abu na uku, babu yanda za a yi bawa ya zanto mai tawazu'u da kaskantar da kai da rashin nuna ni wane ne face sai Allah ya fito da shi a matsayin wanan ne a cikin jama'a. Ba shi zai fito da kansa ba, amma in ya ce zai fito da kanshi sai a ƙyale shi ya zama kamar hayaki, yayi sama yayi sama, da ƙarshe sai me? Sai yo kasa.
Na'am.
Shi yasa suka ce kar ka zama hayaki, shi kullum hayaki so yake ya sama, da ƙarshe kuma sai iska ya kaɗo shi ya dawo.
Subhanallah.
Ina fata an fahimta. To waɗannan ababe guda uku haka suke, wanda duk zai sadaka, sadaka ba za ta toye dukiyarsa ba. Hasali ma wato ba abin da yake da daɗi irin sadaka idan Allah ya arzuta mutum zuciyar yi, don idan ka ciyar abin da ka ciyar sai a mayar maka, sannan kuma sai a baka lada gobe kiyama. Ka bayar da ₦1000 sai Allah ya mayar maka da ₦1000 ɗinka, sannan kuma sai ya baka lada. Ka bayar da ₦100,000 sai a baka 100,000 ɗinka kuma sai kuma a baka lada. Ka'ida ce haka Allah ya faɗa cikin Alkur'ani mai girma, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin, cikin suratul Saba. Abinda duk kuka ciyar kowane irin abu ne Allah zai maye gurbin sa da wani. Sannan shi.